Assalamu alaikum, barkanku dai masu sauraro, sannun ku da jimirin sake kasancewa da mu. A labaran namu na yau kuwa za mu shiga kai tsaye game da haɗin da Barca ta samu a gasan Copa del Rey a wasan kusa na ƙarshe. Kana kuma da wasu muhimman bayani game da karawar da Barca ta yi wanda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Star de Salamanca, da kuma furcin da ɗan wasa Jules Kounde ya yi da kuma gudunmawar da ya bayar a wannan wasan. Dan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon kafa mu ta Barcelona, wato ɗan wasa Jules Kounde, ya yi farin ciki a yayin da ya taimaka wa ƙungiyarsa ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Union Star a ranar Alhamis. Sannan kuma ya buƙaci ƙungiyarsa da ta ƙara ƙarfi a sauran wasannin da suka rage a kakar wasan nan. Zakarun Catalonia sun shiga wasan ne bayan sun yi rashin nasara a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a gasar Spanish Super Cup wanda aka yi a Gabas ta Tsakiya, wato ƙasar Saudi Arabia, a makon da ya gabata. A karawar da Barca ta yi a ranar Alhamis tsakanin ta da Union Star de Salamanca, ƙungiyar mu ta Barca an barta a baya lokacin da aka zara mata ƙwallo 1-0, har sai da ɗan wasa Ferran Torres ne ya rama wa masu ziyara kafin ɗan wasa Jules Kounde ya zo ya ɗaura nashi, inda aka tashi a wasan ci 3-1 a bisa ƙwallon da ɗan wasa Alejandro Balde ya ci a ƙarshe.
Bayan an tashi a wannan wasan, a wani furcin da ɗan wasa Jules Kounde ya yi inda ya ce: "Mun buga wasa mai tsauri sosai. Union Star ƙungiya ce da take taka rawar gani idan kuka ba su lokaci. Ba mu yi mummunar wasa ba, amma daga baya mun mayar da martani sosai," in ji shi. "Ina ganin dole ne mu magantu da kyau kuma dole ne mu rufe layuka. Dole ne mu mayar da martani kuma wannan wasan yana da muhimmanci kuma dole ne mu ci gaba da ƙarfi. Ina tsammanin shine abin da muka rasa a wannan shekaran, wato tsaron baya. Kuma na yi alƙawarin za mu kasance da ƙarfi," shi ɗan wasa Jules Kounde ɗin.
A halin yanzu da ƙungiyar ƙwallon kafa mu ta Barcelona ta fara samun ƙwarin gwiwa.
Amma nasarar da ya kamata a samu ƙwarin gwiwa shine idan muddin ƙungiyar ƙwallon kafa mu ta Barcelona ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis a gasar La Liga. To fa nan ne za a samu amsoshin sauran tambayan da suke akan teburi game da makomar ƙungiyar da kuma makomar coach mu Xavi Hernandez.
Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna like, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana da kwanan wata tare da tsohuwar abokar hamayyarta a gurbin cin wasan Copa del Rey a haɗuwa na huɗu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barca da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao sun fuskanci juna sau da yawa a gasan cin kofin. Barca da Athletic Bilbao a haɗuwansu na ƙarshe a wasan Copa del Rey shine a shekarar 2021, wanda ya ta Athletic Club ɗin ta yi nasara a wasan da suka yi a shekaru 2 da suka wuce.
A halin yanzu dai ƙungiyoyi biyu ɗin da sun haɗu a cikin yanayi mai ban sha'awa. Sun riga da sun haɗu sau ɗaya a kakar wasa ta bana a gasar La Liga, inda Barca ta yi nasara a karawar da suka yi a watan Oktoba sakamakon nasarar da matashin ɗan wasan gaba ya ci, wato Magui. A halin yanzu dai ga cikakkun sakamakon wasan da aka tashi wasan dab da na kusa da na ƙarshe da za a yi wasan a tsakanin 23 zuwa 25 ga watan Janairu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa mu ta Barcelona, a yayin da ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo, a daidai lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona. Kana kuma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda ta yi waje da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla.
Daga ƙarshe dai, menene ra'ayinku game da wannan haɗin da aka yi? Ku rubuta mana comment section.